To fa ni ban taba ganin shugaban ƙasa mara tsoro wanda yake gayyatar mutuwa da kanshi ba, wanda bai tsoron a kashe shi ko kuma a salwantar da rayuwar shi, sai Lukashenko, wato shugaban ƙasar Belarus mai ci a halin yanzu. Ku dai zo ku ji ka sassaɓa tare da kuma ƙalubalen da Lukashenko ya tura ma shugaban ƙasar America Donald Trump, kuma ya ce duk abin da zai je yi. Ku saurara da kyau ku ji wannan rahoto. Shugaban ƙasar Belarus Lukashenko ya fito ya gaya ma duniya cewa a gaya ma America cewa suna da nukiliya. Sannan ya ce wai ita America tana zargin muna da nukiliya ko bamu da, to na gaya muku muna da nukiliya, sannan kuma ba abin da za ku yi da ita, sannan mun ɓoye ta wani wuri mai kyau, sannan ba za mu gaya muku ko guda nawa bace, sannan ba za mu gaya muku ina muka ɓoye ta ba, sannan mun tabbatar da cewa tana cikin tsaron nukiliyar mu. Wannan shine saƙon da shugaban ƙasar Belarus Lukashenko ya tura ma Donald Trump, sannan ya ce duk abin da za ka yi ka je ka yi. Wato karan farko dai a daidai lokacin da duniya ta ɗumauce, wanda idan har aka ce ƙasa tana nukiliya sai ta hito ta ƙaryata ta ce ba gaskiya ba ne. Shi wannan shugaban ƙasa a halin yanzu ya fito ya yi shela, ya cika ma cikin shuka, ya ce kowa ya sani sun mallaki nukiliya. Sannan ya ce shugaban ƙasar Amerika kana zargin wai muna da ita ko bamu da ita, to yau ya kamata ka tabbatar da cewa muna da ita, sannan a shirye muke da kowane irin ƙalubale zaka tunkare mu da shi, mu ma a shirye muke da mu ba da martani. Wato irin haka ake so a ga ƙasashe jajirtattu kuma su zaɓi shugabannin ƙasashe jajirtattu masu aiki tukuru domin ganin cewa sun kare ma ƙasarsu da 'yan ƙasarsu martaba su a kowane hali. Yanzu dai Lukashenko ya hito ya kalubalce shugaban Amerika Donald Trump, wanda ya ce ka tabbatar da cewa mun mallaki makamin ƙare dangi a wannan duniyar, sannan kuma mun ɓoye shi mun adana shi inda ba za ka iya cin mashi ba ko ka farmake shi. Kun dai san da cewa babban dalilin da yasa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta farmaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci shine fa batun makamin ƙare dangi na nukiliya. Dalilin da yasa ita ma ƙasar Amerika ta kai wato hare-hare da bitu bamba a inda ake kera ko kuma a ce adana sarrafa makamin ƙare dangi na Jamhuriyar Musulunci da ke Fardo shine dai sanadiyar dai wannan makamin na ƙare dangi. To a ganin ku shi Lukashenko me ya taka da yake gaya wa shugaban Amerika irin wayannan maganganun? Ko dai kamar yadda na gaya muku cewa ƙasashen duniya yanzu ba sa tsoron shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, kasancewa yanzu kowa yana da ikon ya takule mashi hanci saboda an gano duk farfaganda ce. Ko kuma kuna ganin a ce mahaukacin kare yana da wani mataki da zai iya ɗauka a halin yanzu tare da Lukashenko shugaban ƙasar Belarus na bayanin mallakan makamin ƙare dangi na nukiliya? Suna na John Take mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiyar san duniya gabaki ɗaya. Ku samu ra'ayinku a comment section tare da wannan rahoto. Sannan a ganin ku shugaban Amerika Donald Trump zai iya farmakar wato ƙasar Belarus ko kuma a sheƙe shi shugaban ƙasar Belarus Lukashenko saboda wannan furucin da ya tafka da bakin shi a halin yanzu?
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kiran a kwantar da hankali a samu natsuwa a kan maganan barazanar ƙasar Amurka ga Najeriya. Wato ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris Malagi ya yi kiran ne a wata fira da aka yi da shi a gidan talabijin na Sky News da ke ƙasar Amurka, kuma gidan talabijin wanda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fi kallo ƙwarai da gaske. Muhammad Idris Malagi ya ce maganan barazanar Najeriya da Amurka wani abu ne wanda yanzu ma an fara tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma ƙasashen suna iyakan ƙoƙarinsu wurin fahimtar al'amarin. Muhammad Idris Malagi ya ce a iya ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi, ta sanar da ƙasar Amurka batun barazanan kisan Kiristoci da ake magana a Najeriya abun ba haka yake ba, kuma ana iyakan ƙoƙari wurin yaƙi da ta'addanci, saboda batun yanayin da ake yayata maganan wasu ƙungiyoyi ne na 'yan aware masu son kafa wata ƙasa daban daga Najeriya, su ne suka samu wasu ƙungiyoyi na ƙasar Amurka wanda suna kusanceceniya da juna kuma da 'yan siyasansu wanda suke suna da kusan wa'innan ra'ayoyin, shine suka gaya ma gwamnatin Amurka. Gwamnatin Amurka ba tare da ta samu sahihan bayanai ba ta faɗi ra'ayinta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba tana girmama ra'ayin kowa kuma da kowa da yanda ya ɗauki al'amura, amma ta gaya ma ƙasar Amurka a tattaunawan da suke yi a yanzu abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ba dare ba rana gwamnatin Najeriya tana iyakan ƙoƙarinta wurin kawo zaman lafiya da daidaito da al'ummomin da ake samun taƙaddama tsakaninsu da rashin jituwa da kisa da duk abubuwan da yake faruwa akan ya tsaya. Muhammad Idris Malagi ya yi magana akan duk yanda mai yiwuwa ba wata ƙasa a duniya yana da tabbacin da za ta so a zo ana kashe al'ummanta babu ji babu gani.
Balle kuma a ce wai wani addini ne kaɗai aka ware ana kashewa, wannan ba daidai ba ne, kuma ƙarya aka yi ma Najeriya, kuma suna iyakan ƙoƙarinsu wurin daidaita al'amura don ganin ba a samu irin haka a gaba ba. Muhammad Idris Malagi ya yi wannan firan yana da tsayi ƙwarai da gaske, ya tattaɓo abubuwa da dama. But a gyara abubuwan da na ƙara fahimta shine gwamnatin Najeriya rashin naɗa ambasadoji da ta yi ta bar wani mummunan giɓi ma Najeriya ga sauran ƙasashen duniya. Saboda ba yanda za a yi ƙasa kamar Najeriya mai girma, mai ɗabi'u, mutane iri-iri da addinai da al'adu da sauransu, a ce an batta haka kurin ba ambasadoji. Su ne za su zamanto kamar intermediaries na ƙasashe, kamar masu zan iya cewa shiga tsakani ko masu tattaunawa akan duk wani information da aka samu akan wata ƙasa. Ambasadoji na iyakan ƙoƙari wurin harkoki na diplomasiya, amma a ce an yi shiru ba a naɗa ambasadoji ba yana daga cikin irin ƙarin matsalan da ya kawo ma Najeriya. Kuma aka samu masu rajin ware ƙasan Biafra sun shiga cikin wannan abun, sun yi dumu-dumu. A duk binciken da aka yi, ƙungiyoyinsu su ne suka ƙara rura wutan wannan fitinan, kuma sun rura wutan wannan fitinan ne sun gaya ma shugaba Trump da mutanen da ke tare da su, saboda in aka yi maganar addini ne abin zai zamanto ya ruru sosai. Dama Amurka kuma tana da buƙata na tattalin arziki na Najeriya, to kuma in aka yi maganar addini abin ya ƙara ruruwa sosai. Su daga ƙarshe kowa na can yana harkokin tashin hankali, su sai su zame, sai su fita, sai su bar Najeriya. Shine buƙatansu. Kaga batun kisan Kiristoci a Najeriya ba gaskiya ba ne cewa su kaɗai ake kashewa. Ana kashe musulmai, ana kashe Kiristoci, ana kashe kowa da kowa, amma a ware a ce Kiristoci ne kaɗai ba gaskiya ba ne. Muhammad Idris Malagi ya ce a yaushe Najeriya ƙasa ce mai 'yanci, mai cin gashin kanta, kuma tana girmama kowace ƙasa da ke duniyan nan, ba za ta shiga ma wata ƙasa cikin harkokin cikin gidanta ba a yanayin yadda Najeriya take. Kuma zai iyakan ƙoƙarin shi wurin tabbatar da cewa an samu kyakkyawan fahimta tsakanin ƙasar Amurka da tarayyar Najeriya. Yanzu za mu jira mu ji ita gwamnatin Amurka me za ta ce ko shugaba Trump. Na gode, ku following, ku like.
Wato a halin yanzu ƙasar China ta tabbatar ma da America cewa in ta iya roba ta iya laka ba. Shugaban ƙasar China Xi Jinping yana nan ya haɗa ma ƙasar America wata gadar zare wadda za ta taɓarɓarar da tattalin arzikin ƙasar America a halin yanzu. Shugaban ƙasar China da Xi Jinping ya toshe gaɓar tokin export ga duk wani jirgin ɗaukar kaya da ya ɗauko kayan makamai da waɗanda suke ƙira ƙasar America ne a halin yanzu. Wato duk wani jirgin da ya loro ko ya so makamai daga ƙasar Amerika ba zai faka wannan gaɓar tekun ta export ba, kuma ba zai wuce ba. Amma dai ya ba da dama duk wasu kaya da ba na soji ba wayanda aka tsawo to su wuce, an ba su dama su wuce ba tare da wani shamaki ba. Abinda wannan ke nunawa shine yaƙin kasuwancin ne za a ci gaba da shi. Wato duk wani makwabcin ƙasar China ko kuma wanda dole sai ya raba daga ƙasar China ko wata gaɓar teku a ƙasar China kamin ya kai makamai ƙasar shi, ko kuma kamin jirgin ruwa kago ya ɗauki kaya ya je ƙasar shi, wato dole ne sai ya raba ta wannan gaɓar tekun ta ƙasar China, to duka an haramta musu siyo makamai a ƙasar America. Abinda ƙasar China take nufi kenan a halin yanzu. Saboda ko ka je ka so makaman nan, in dai har ta ruwa za a biyo da su, to dole ƙasar China za ta tare su, ba za ta basu su wuce ba, sai dai a yi asarar wa'annan makamai. Wannan shine abin da ake tsammanin wai an zauna da shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar America an tattauna a makon da ya gabata akan batun kasuwanci da kuma sulhu tsakanin su, amma kwatsam sai aka ji ƙasar China ta bullo da wannan masaniya da kuma wannan dabara a halin yanzu. Kenan dole sai dai ƙawaye ko kuma abokan hada-hada na kasuwanci na ƙasar China ko kuma a ce na ƙasar America su dawo sayan kayan yaƙi a ƙasar China kenan, idan dai har sun san za su gitta da su ta tekun ko kuma ta gaɓar tekun export da ke wato birnin Sin ɗin. Kowa ya sani ƙasar America ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙaƙaba ma al'umma takunkumi. To yanzu ita ma an samu wanda zai ƙaƙaba mata takunkumi a halin yanzu da kuma ƙawayenta, wato ita ce ƙasar China. Shin a ganin ku wannan yaƙin sunkuru da ke tsakanin China da ƙasar America mai ƙarewa ne? Sannan biyo bayan ɗaukar wannan mataki da ƙasar China ta yi, a ganin ku wani martani ne ƙasar America za ta mayar a halin yanzu? Asirin ƙasar Yahudawa da America yana ci gaba da tonuwa a halin yanzu, tattare da shirin da suke yi na wargaza ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Wani ɗan jaridan al'umma mai suna Khan ya bankaɗo wani rahoto wanda ya ce ƙasar Isra'ila tana nan tana shirye-shiryen ganin cewa dole sai ta hamɓar da tsarin mulkin da ake a ƙasar Jamhuriyar Musulunci a halin yanzu kamin tenuwar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ta ƙare. Sun ce idan dai har ana so a ci nasara akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to dole sai an wargaza musu salon gudanar da shugabancin mulkin ƙasar su. Kamar yadda kuka sani, akwai shugaban ƙasa, sannan kuma akwai supreme leader wanda shine Ayatollah Al-Khamenei. Shi kuma ɓangare guda akwai shugaban ƙasa wanda shine Masoud Pezeshkian, wanda shugaban ƙasa mulkin shi daban, sannan shi kuma supreme leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin shi kuma ɓangaren gudanar da mulkin shi kenan daban. Kenan duk abin da za a yanke a ƙasar sai da cikakken goyon bayan supreme leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Ayatollah Al-Khamenei. Kamar yadda kuka sani, cikakken malamin addini ne, kuma a ita Jamhuriyar Musulunci dama mahi yawan masu gudanar da ita duka malamai ne kuma masana ilimin addini da kuma na zamani. Shi yasa ka yaudare su ko ka kawo musu wata kitabulmura a mulkin ƙasar su yana da wahala. Sannan 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci suna cike da bin doka da oda, sannan kuma suna biyayya ga shugabannin su. To sun tabbatar da cewa muddin a irin wannan tsarin ake yi, wanda shugabanni masu fikira da ilimi da hangen nesa irin su Ayatollah Al-Khamenei da kuma irin waɗanda suke jagorantar shugabancin ƙasar Jamhuriyar Musulunci din su ne za su ci gaba da mulki a ƙasar, to ba ran da za a ci nasara a kansu. Kuna dai sane da duk tashin hankalin da ake ciki da takun sakar da ake ciki, su shugabannin kansu a haɗe yake kuma suna natse wurin tunanin yadda za su walwala matsalolin ƙasar su a halin yanzu. Yanzu dai wannan binciken sirri ne, wato Khan News suka hitar da shi na cewa ƙasar Isra'ila ta Yahudawa tana ƙoƙarin yadda za a yi ta hamɓarar da tsarin gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran idan dai har tana so ta samu nasara wurin murƙushe wannan ƙasar. Duk da dai sun san da cewa babban ƙalubale ne yin haka, sannan kuma yana da wuya su samu nasara. Wato sai sun kafa gwamnatin su kamar yadda suka yi a irin Syria da wasu ƙasashe tukunna za su samu dama su yi irin abin da suke buƙata ma duniyar musulunci a halin yanzu da kuma mutanen da ke gabas tsakiya da yammacin Asia da kuma tabbatar da zalunci a doron ƙasa. Abin da nake so in tambaye ku a nan shine, shin a ganin ku abu ne mai sauƙi ƙasar Yahudawa da Amerika su iya hamɓarar da tsarin mulkin da ake gudanarwa yanzu haka a Jamhuriyar Musulunci domin su kawo wani sabon tsari irin nasu wanda zai taimake su kuma ya cika musu muradin su na wargaza kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yaya?